Alaikum. Wannan rana, a tun sanda Allah ya bani wilayar shugabancin jam'iyyar NNPP na jihar Kano, babu wata rana da na ji ƙarfi, na ji daɗi, na ji kamar na taki Arfa, na ji kamar abin bishara da aljanna irin ranar da na kori Abdulmumini Jibril Akwanga. Akwanga Kaduna, Akwanga Abuja, Akwanga Nasarawa, Akwanga Allah wadaranka. Muna gode wa Allah da Allah ya haska mana shi da bakinsa da hankalinsa, yana ji yana gani. Allah ya matsa zuciyarsa, ya ce shi maƙiyin jagora ne, shi maƙiyin NNPP ne, baya wa jagora fatan nasara. Wannan in ba Allah ba, ba wanda zai ma wannan aikin. Kuma saboda rainin hankali, saboda shi gwarin gwasare ne, saboda shi arago ne, saboda shi gantalalle ne, yake jira wani mu a fati, saboda sai ma yanda ya gada da mu. Mu kwa da ke muna addu'a, muka daga hannu sama, muka ce Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa mu yi fatali, mu yi watsi, mu yi Allah wadare da wannan ɗan jam'iyya namu. Kuma alhamdulillahi, daga korarsa yau daga ƙaramar hukumar Bebeji, daga mazaɓarsa ta Ƙofa, an mana bishara da akwai mutum 3,715 da suka shigo jam'iyyar NNPP. Kuma wannan samun tabu ne. Wannan shugabanni da suka zo daga wannan ƙaramar hukuma ta Bebeji suka samu rakiyar na Kiru, muna gode musu, Allah saka musu alheri. Kuna gani, dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bebeji shi ya fara tur Allah wadai da wannan ɗanas. Sai ma dan majalisa na Kiru ya ce ya ƙara wa tsinuwa, Allah tsinuwa albarka. Sannan shugabannin dattawa na wannan yanki na Bebeji da Kiru su ma suka ce wannan ɗa sun yi nadama haihuwarsa, ina ma ɓarinsa suka yi. Ina gaya muku, su ma shugabannin jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma na Kiru da Bebeji suka ce Dungurawa, Allah ya saka maka da alheri. Wannan takarda da muka kawo maka ta cewa mun kore shi, mun la'ance shi, mun yi Allah wani da tur da halinsa, kuma ka sa hannu ka sa ne ka gaya wa jami'an yaɗa labarai. Muna gode maka Dungurawa, Allah ya saka maka da alheri. Ni ma ina gode muku domin kun ɗora ni a layin da na aikin alheri, domin koran wannan arago, koran wannan gwarin gwasara, koran wannan tafiyayye. Dama Bahaushe, Allah ya masa albarka, idan ya yi magana ko nafsi da wahala ya goge shi. Ya ce hatsin bara baya koko, hatsin bara baya koko. Saboda haka fara an sa gujiya, an sa wake, an sa shinkafa, an sa barkono, an sa kalwa, an sa daddawa, duka an nika saboda bara ce, ina koko zai shawu? Saboda haka mutanen Kiru da Bebeji, wai haƙuri, mun kawo muku sana'a ne da sunan ɗanku, domin ƙofa billahi la ilaha illa huwa, an kashe mun Qur'ani da ganin hannu dubu zan dafa sunan sa hada hade. Saboda haka hada hade dama ba tsarin arziki ba ne. Shi yasa ko gamu a shiga da Kwankwasiya, farin kaya ne tas, babu sofanin komai, saboda idan aka tsaye wani abu akwai matsala. Kwankwasiya, wannan ja da kuka gani tsakanin farin nan da ja, wannan jan jan idan talakawa muka ɗauke, farin nan ko muna so mu samu da farin ciki. Kuma in Allah ya yarda, talakan Bebeji da talakan Kiru da talakan Najeriya da talakan arewacin Najeriya, in Allah ya yarda, 2027 sai farin ciki ya same su, sai farin ciki ya same mu. Domin wannan tsari na karkataccen hula da hankok, wa yake fata ya karo da hankok? Ina gaya muku, tsari ya yi tsari, tafiya ta yi tafiya. Magana muke yi, idan tsari akwai Kwankwaso, to mun tabbatar talaka zai ajiye zuciya, zai ce alhamdulillah. Amma duk tsarin da ba Kwankwaso, sunan wannan tsarin Allah wadaransa, sunan wannan tsarin handama da wawakere, sunan wannan tsarin ka ci baka ci ba ka ci. Allah ya kiyaye mu da wannan tsari. Sunan wannan tsarin shine handamiya. A tsarin Kwankwasiya, tsari ne tun daga sama har ƙasa, kowa da irin rabansa. An ba da mata jari, an ba yara ilimi, an gyara makarantu, An ba da scholarship, haihuwar kyauta, an ba da ilimi, an kafa masana'antu kala-kala, makarantu kala-kala don amfani mu. Saboda haka wayannan mutane da Allah ya raba mu da su, ina tabbatar muku da cewa sunan waƙar Tijjani Gandu, ritaya ta tabbata gurin maƙiya Kwankwaso. Saboda haka ina tabbatar muku su nemi aikin yi a 2027. Sun zama 'yan jagaliya daga 2027, sai dai su zo wajenmu, muna cikin annashuwa da jin daɗi, mu taimake su, mu ɗan san musu ɗan abin mutane, domin billahi la ilaha illa huwa, cin amana bai ba. Saboda haka wannan mutane sun ci amana, kuma wallahi a zuƙa su 'yan jagaliya. NNPP!
Sabuwar Najeriya.
Kwankwasiya! Masu girma EXCO, ku yi haƙuri na rafi kafin mu kuma ga zuwa da wanda ya da fatan alheri wannan tare da kuka zo, tuni na tsinke na shiga cikin lissafi. Muna gode muku ƙwarai da gaske tun da ka saba da muna wannan guri domin karɓar wannan baƙi namu daga Kiru da Bebeji, wanda zallan shugabanni da jagorori suka zo. Muna musu fatan alheri da suka zo suka sa mana hannu akan wannan aikin alheri da muka gabatar. Takardar ku da kuka turo cewa mun ku kore shi, mun karɓa kuma mun tabbatar kuma mun yi aiki da ita. Kuma alhamdulillah, muna gaya muku akwai sabon tsalle, akwai haƙƙin jam'iyya da bai biya ba na wata da watanni. Ya ma ce mu tura masa in goyi da biya mu, muka ce ai mu da mu da kai haihata haihata, ka tura wa kotu kuɗi ko ta kira mu ta bamu, in ba haka ba mu tura ka gidan yari ka yi zaman wakafi na wannan kuɗi da muke buka, domin haƙƙin jam'iyya ne. Saboda ƙyashi, saboda raini, abin da zai bayar bai kai ɗaya bisa dubun abin da ake bashi ba a wata, amma ya kasa bayarwa saboda raini da ƙyashi. Saboda haka mu kuma da ƙwacewa yaro gwarma ko da ƙwace yaro riga, ko ra'ayi ya gata. Kuma idan aka ƙwace maka allura, gwara ka ɓadda kuɗin raƙumi ka ƙwato wannan allura, saboda raini wani bai ba. NNPP, muna gode muku, muna muku fata Allah su kyau da lafiya, kuma mun karɓi tsarin ku, kuma a ci gaba da kula da haɗin kan jam'iyya, a je a ba wa magoya baya haƙuri, domin an ɓata musu rai, an musu ba daidai ba. An ci zaɓe, amma zaɓe ya zama wani iri. An raka amarya da gara Abuja, ba ita ba Ƙofa, ba ita ba Bebeji, ba ita ba Kiru, sai dai a buga waya, "Hello Wilson, hello," ba mu ji ba, "Hello network." Ko wani irin tsari na banza. Wannan tsari da ɗan majalisar tarayya ya zo mana da shi, muna Allah gode da shi, kuma Allah ya saka mana, kuma Allah ya saka mana. Kano sai Abba! Kano sai Abba! Kano! Najeriya! Najeriya! Allah ya saka muku da alheri. Thank you very much.
Muna godiya shugaban jam'iyyar NNPP, Alhaji Suleiman Kura. Jama'a.